Barkanku da kasancewa tare da ni, masu kallon mu da sauran masu biyo mu shafukanmu na sada zumunta. Dangance da kokowa wadda aka yi a yau da safen nan, wadda ta haɗa Aibo Hassan da Sabo Abdullahi, inda Aibo Hassan ya faɗi gaban Sabo Abdullahi. Bayan haka nan, inda aka yi kokowa ta biyu tsakanin Issaka Issaka da Abba Ibrahim, inda Issaka Issaka ya kaɗa Abba Ibrahim. To, da maraice za a yi kokowa ta neman troisième place, matsayi na uku kenan, wadda za a buga tsakanin Aibo Hassan da Abba Ibrahim. Sannan za a yi kara tsakanin Issaka Issaka da Sabo Abdullahi, wanda kun san da cewa Sabo Abdullahi ya taɓa yi ma Issaka Issaka Galadima shekara ta 2015. Yanzu muna shekara ta 2023, yau 1 ga wata kenan, inda za a kara tsakanin Issaka Issaka da Sabo Abdullahi. To, Allah ya ba mai rabo sa'a. Muna sauraron ra'ayoyinku a ƙasan comment, ku tauna ra'ayoyinku, masu kallon mu da sauran masu bibiyan mu. A ganin ku, a cikin wannan karawa da za a yi da Issaka Issaka da Sabo Abdullahi, wane ne kuke tamahar zai lashe wannan takobi na bana na shekara 2023? Wanda shine in Issaka Issaka ya ɗauki wannan takobi, zai zamanto takobi na biyar kenan wanda ya ɗauka a cikin kokowar gargajiya ta ƙasar mu ta Nijar. Shi kuma Sabo Abdullahi shine karo na farko wanda idan ya ɗauka, ya ɗauki takobin. A can wancan lokacin shekara ta 2015 ya nemi takobin wanda Issaka Issaka ya ɗauke shi gaba Sabo Abdullahi. A yanzu kuma sun sake haɗuwa a cikin shekara ta 2023, wanda za su gwamza a yau da maraice. Allah ya ba mai rabo sa'a. Fata alheri zuwa gare ku, tashar Media TV.